Samu kyautatuwa na zamantakewa, to an huta. Yanzu kana tare da maƙwabcinka yana so ya huɗa ko bai da ƙarfi, sai ka taimaka masa ya yi. In yayi noma na nawa, maybe ya ɗauka ya sayar, za a ɗauka ma a kai wani waje. Nawa za su yi amfani da shi? Haka kuma in Allah ya baka iko, misali, ko taki ne ka taimaka masa da shi, ko kuma an haɗa kai. Don yanzu in aka haɗa kai akwai zamantakewa mai kyau. Za ka samu gona a tsakiyar jeji, kowa zai je ya noma ya zanna lafiya. In ma lokacin cire amfanin gona, harvesting ya yi, za a cire, sai a bar buhuna a wajen, a bar mutum ɗaya yana gadi, wani ma ba mai gadi. A dawo gida hankali a kwance, ba ana da haɗin kai ba? To in aka yi noma naka nawa za su yi amfani? In ba a haɗa kai ba fa, sai ka ga dabbobi su zo shiga. An yi noma, mutum ya zai je gonansa ma, ya ajiye mashin nashi ko motansa, a zo a cire taya ko wani abu. Kaga wannan ba zamantakewa. Mutum ma a wani waje yana tunani, yana tsoro kada a ɗauke shi, kidnappers su ɗauke shi. To amma in kai akwai wanda don dukkan fitina da kaga ya faru da ya san kuma duk za ka ga wannan kyautatu, kowa yana alfahari ya zo wajen. Jama'a da yawa za su zo suna sai da kaya a wajen. Amma in ba kyautatuwa, za ka ga wani waje fa mutum yana da shago amma da ƙofa an sa burglar, in za ka sayi kayan sai ya miƙa maka. Kai da ka zo sayan ma za ka saya, sai ka ga an ƙwace kayan a hanya ko kuma an yi wani abu. To ya za ka yi ka je irin wannan kasuwa? Ya za a ci gaba a wannan wajen? Amma in dai akwai zamantakewa, za ka ga wani bawan Allah, Allah zai kawo dalili sai ya ga shaguna a wajen. Ya zo ya tona muku borehole, ya tallafa wa yaranku, ya tallafa wa jama'anku. Ana samu abu mai kyau. So don haka shine mu kyautata juna. Idan muka kyautata, za a yi noma, za a yi komai, kuma mu tsaya da addu'a. Kowa ka masa addu'a. Annabi ya ce mana duk lokacin da Allah ya baka iko kana addu'a, ka tuna da wani ka sa shi a ciki. Duk alherin ka roƙa masa zai samu, shi ma za ka samu, shi ma zai samu. Me ya fi irin wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, "La yutimmu imanu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Imanin ɗayan ku bai cika sai ka so wa ɗan uwanka abin da ke so wa kanka. In duka za a zanna yanzu, kowa yadda yake son kansa yana so wa wani, za a samu matsala ne? Dukiyan ka ya ɓata, dukiyan wani ya ɓata, za ka nemi mai shi ka mayar masa. Tallafi ne ko wajen noman nan ko wajen kasuwa ko wani abu, za ka tallafa ne. Kana ke son kanka, ba hasada. Hasada kuma Annabi ya ce mana, "Alhasad ya'kulul hasana kama ta'kulun narul hadaba." Ita hasada in mutum ya wa mutum baƙin ciki yana cinye masa ayyukan masu kyau, kamar yadda za ka tara busasshen itace ka sa masa wuta ko fetur ko kiyar. To me za mu yi? Mu tallafa wa juna, mu kyautata wa juna. Rayuwar nan abu ne mai zuwa ya wuce. Za ka ga mutum lafiyayye yanzu sai a ce ma ɗazu na gan shi, lokaci ya yi. Wani sai ka ga shekaru yana jinya. To don haka in muka tsaya muka yi, ko noman nan aka yi, in aka yi noma ba wai sai garinku ba, da yawa ya ka ga daga kudu, daga wani ƙasa ana zuwa ana sayan abinci, ko kuma daga nan ana ɗaukan abinci a kai can. So don haka cikin ƙaramin lokaci muka kyautata wa kanmu, to mun huta. Amma in ba a haɗa kai ba, yanzu a cikin store na mutum, a ɗakinsa a gida ma hankalinsa a tashe ya ajiye abinci. To mutum yana zai sauka a wani waje zai sayi kaya ma, ko waya aka kira shi yana tsoron fidda waya. Don wani zai iya ɗaukan wuƙa ya ce kawo waya. So don haka kuma duk wanda ka ga yi wannan abun ɗan wajen ne, wanda bai san fili ba, ba zai taɓa yin haka ba. So don haka in muka haɗa kai muka kyautata wa juna, rayuwar nan abu ne mai zuwa ya wuce. To don haka sai ka ga an samu ci gaba ba kaɗan ba. Kamar yanzu aka haɗa kai sai ka ga masallatan anguwanku, sai ka ga an zo an muku rijiyoyi, an kawo abinci, an tallafa aiki ba sai a samo wa yaranku ayyuka, jama'anku sai a samo musu aiki. Yanzu haka in akwai haɗin kai a wani waje, za ka ga akwai masu ba da tallafin taki, akwai masu ba da tallafi da yawa. So don haka babban abun da za mu yi mu haɗa kai. Wallahi muka haɗa kai a rayuwa mun huta. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, "Man kana yumin billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu." Wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama, ya kyautata wa waɗanda yake tare da su, maƙwabtansa. Ya ce wa man kana yumin billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Ya kyautata, wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama, ya kyautata wa in baƙo ya zo wajensa. Kuma Annabi ya sake faɗa mana, "Man kana yumin billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama, ya faɗi alheri ko ya shiru. Aka ce, "Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisani wa yadihi." Musulmi shine wanda ake samun salama a hannunsa da bakinsa. Duk abun da hannunsa zai yi alheri ne, duk abun da bakinsa zai faɗa shi ma alheri ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, "Wallazi nafsu biyadihi la yadkhulul janna man la ya'man jaruhu bawa'iqahu." Ya ce yana rantsuwa da wanda ransa yake wajensa, yana rantsuwa da Allah shi Annabi ya ce bare shiga aljanna ba Man la ya'man jaruhu bawa'iqahu, wanda waɗanda suke tare da shi ba su tsira daga sharrinsa ba. To bare shiga aljanna ba. Me muke nema? Ba mun zo nan don mu nemi aljanna ba? A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, "Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min." Ya ce bai da imani, bai da imani so uku. Sahabbai ba su tambaye shi waye ba, suka ce, "Wa qad khaba wa khasura." Lallai mutumin nan ya taɓe, ya lalace. Suka ce, "Ƙila man la ya Rasulullah, waye wannan?" Ya ce, "Man la ya'man jaruhu bawa'iqahu," wanda maƙwabtansa ba su tsira daga fitinansa ba. Sai aka ce, "Wa ma bawa'iqahu?" Ya ce, "Sharruhu," wanda ba su tsira daga sharrin waɗanda suke tare da shi ba. To bai da imani, mai imani zai yi ne? Sai ka ga yanzu a wani wajen sai ka ga wai an kama mutum ya yi kidnapping, an kidnapping na babansa ko mamansa ko mai gidansa ko wani abu, ya ka zo bincike sai a samu wai ɗansa ne ko wani amininsa ne. To ina yake da imani? So don haka mai imani, mu so kanmu yadda muke, mu so juna kamar yadda muke so kanmu. Mu kyautata wa waɗanda muke tare da su. Ba wai sai yaronka ba, ba sai mai ba, kowa ka kyautata masa. In kuka tsaya a anguwa kuka tallafa, aka samu tarbiyyar yara, ba wai anguwanku ne ta samu tarbiyya ba, duniya ne ta samu. Ba ka san me za su zama a duniya ba. To in yaro ya samu tarbiyya an huta. Kuma ba wai kai kaɗai ka samu ba, duniya ta samu. Mutane nawa zai tallafa? Kuma ba wai rayuwanka, har bayan rayuwanka za ka ga yana raye yana abubuwa. Don rayuwa kam ba tabbas. Za ka ga yanzu da safe kamin yamma mutum yana lafiya ya tafi, yamma kamin safe ya tafi, za ka ga ɗazu na gan shi amma yanzu ya tafi. To lokaci zai zo ya tafi. To daga rayuwanka har bayan rayuwanka kana samun lada. Wanda ka tallafawa yayi kyau ɗin nan, shi ma yana tallafawa wa'yansu. Allah ya baka dalili ka samo wa yara makarantu. Allah ya baka dalili ka samo wa mutane ayyuka ko sana'o'i. Sai ka ga a take filin kowa yana alfahari, kowa ya zama wani abu, kowa zai kwanta ya bacci. Za ga an gane dukiya ana neman masu shi, an gane kaza ana neman masu shi. To sai ka ga an kawo kuma ana wa mutane tallafi da yawa, kai ta mamaki. Wani ya kawo tireloli na abinci ya ba wa wasu. So amma in ba zaman lafiya, za ka ga mutum da gidansa, in dare zai je kwana wani waje. So don haka, ko kuwa mutum yana shiga ko da rana gidansa zai kulle, yana zuwa zai ce a buɗe, ana buɗe a kulle da mai gadi ma. To amma in ana abun nan fa, sai ka ga ana kwance a ƙofan gida ana hira, ko kuwa mutum shi kaɗai ma na kwance har safe. Ba wani abu. To wallahi rayuwar nan fa, Annabi ya ce mana, "Kun fi duniya ka annaka garibun aw abiru sabil," ka kasance a duniya kamar baƙo ko mai tsallake hanya. Bai wuce haka ba. Ba wai sai ka yi rashin lafiya ko ka tsufa za ka mutu ba. So za ka ga mutum mara lafiya yana fama da jinya sai a tafi. To ka zo za ka tsallaka hanya ka duba haka. To wanda ya zo baƙunta kuma in zai tafi ba zai shirya ba? To me yasa aka ce baƙunta? Nan duniya shekara nawa za ka yi? Annabi ya ce mana sittuna wa saba'ina. Yawanci mostly 60 zuwa 70 ake tafiya. Wanda za ka ga sun haye haka kaɗan ne. So bayan haka kuma idan ka yi lissafi mutum ya tafi a lahira har abada ne. Don in ka ce maybe shekara miliyan 2 ko miliyan 10 ma zai zo ya ƙare ai. Shi ne aka ce kamar baƙuntan ne ai. To can kam in ka tafi har abada kana wajen. Shine nan kuma ka zo dole ka san za ka tafi. Kowa ba wanda zai ce maka yau bai san zai mutu ba. So don haka ina roƙon mu ƴan uwa mu haɗa kai. Wallahi duk lokacin da aka haɗa kai a rayuwa an huta. Mu tsaya da addu'o'i, mu kyautata wa duk wanda muke tare da su. Ko gona ka kyautata masa, ina za a tsaya? Ko dabba ka kyautata masa, balle ka kyautata wa mutane. Kuma suna maka addu'a har bayan rayuwanka. Za ka je waine ya tafi fa for long, sai a ce zamanin waine, ka ga ƙoƙarin da ya yi, waine ya yi kaza, ana ta maka addu'a har bayan rayuwanka. Allah ya taimake mu. Allah kuma ya kare mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Fitintunu da ke faruwa Allah ya yaye mana. Wannan damuna da muke ciki Allah ya sanya a sada mu da alherai da yake ciki. Waɗanda suka rasu Allah ya ba su gidan aljannatul firdausi, ko Allah sa mu cika da imani. Mara lafiyan mu Allah ya ba su lafiya, mu ko Allah ya ƙara mana lafiya. Waɗanda suke cikin wani matsala a rayuwa Allah ya yaye musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Madalla.